يا رمضان الخير مشرقة أيامك الغر بالآلاء والنعم. أقبلت يا رمضان الخير مشرقة أيامك الغر بالآلاء والنعم. رمضان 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 الخير يا رمضان، رمضان الخير يا رمضان.
الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baya ka yan uwa masu kallon mu a wannan tasha mai tarin albarka wato Wisal Hausa TV, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai kowa mai komai da ya ƙara ƙaddara haɗuwarmu da wannan fusaku masu tarin albarka domin ci gaba da wannan shiri da aka yi masa take da makarantar watan Ramadan. Wannan shiri idan masu bibiyar mu suna tare da mu, mun kalailaice magana ne akan mai bayani na wasu darussa da ya kamata a ce mun amfana da su a wannan wata, wanda kuma za mu yi guzurinsu su kasance mana wata halayya da za ta kasance tana tattare da mu tsawon watanni ko kuma tsawon rayuwarmu da za mu yi gabaki ɗaya. Wanda a darasin baya mun tsaya akan bayani akan muhimmancin wata babbar ibada da ya kasance da yawa yawan mu ba mu fiye ba ta muhimmanci ba in ba a watan Ramadan ba, ita ce mai sallah ta dare. Mun faɗi irin falalolinta da kuma irin abubuwan da take kunsa da shi na irin haske da ya kasance duk wanda yake yin wannan sallah zai kasance ya tsorurta a tattare da wannan ibada. Abu na gaba da za mu shiga gare shi shine ƙoƙarin amfanuwa da darussan da suke cikin wata ibada ita ma da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yana yin ta a watan Ramadan, ita ce itikaf. Itikafi ibada ce da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama yake yin ta a wannan wata da muke ciki, wato watan Ramadan. Kamar yadda muka riga muka sani cewar ɗan adam duk inda yake a kowane lokaci ne yana buƙatar wani lokaci, in dai ya riga ya san me yake a rayuwarsa, to ya kamata ya samu wani lokaci da zai keɓe shi, ya kasance ya samu ya yi wa kansa abin da ke ce masa muhasaba. Ma'ana abin da ke muhasaba shine ka tsaya kai wa kanka mai sakamako, ka zauna kai wa kanka wata irin ƙididdiga akan abubuwa da ya kasance kana aikatawa. Wannan kuma ba zai baka dama ba sai lokacin da ya kasance ka bar cikin mutane. Duk lokacin da ya kasance kana cikin abokanka, kana cikin iyalanka, kana cikin da makamantan irin waɗannan abubuwan, ba za ka ba lalle ba ne ba ka iya samun cikakken lokacin da za ka iya tsayawa kai wa rayuwarka tintintini, ka tsaya kai wa kanka keke da keke akan abubuwan da ya kasance kana aikatawa a rayuwarka gabaki ɗaya. Shin abin da nake aikata daidai ne in ƙara akan su? Akwai tasgaro in cike su, sabo ne na Allah in kauce masa, na makamantan irin waɗannan abubuwa. Lokacin da ya kasance kana cikin mutane, lokacin da ya kasance kana cikin abokai, lokacin da ya kasance kana cikin yan uwa da dangi, ba lalle ba ne baka iya samu. Duk da ana iya samun mutanen da sukan iya wa kansu wannan faɗa ɗin, sukan iya tsayawa su muraja'a kansu, su ƙara kallon rayuwarsu, su sabunta abubuwan da ya kamata su sabunta, amma sun yi ƙaranci. To a wannan ibada ta Ramadan, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya kasance yana keɓancewa goman ƙarshe, ana cewa ta shigo, to ya kasance mai yana ɗaura ɗan marasa ne, yana ƙauracewa iyalinsa ga baki ɗaya, mai ya ƙara ya tattare dukkan wani ɗinsa, ya arje duk wasu al'amuransa, ya dawo masallaci, ya zo ya turke a masallaci, ya ci gaba da bautar Ubangiji. Don haka lazimtar masallaci a wannan lokaci yana da matuƙar muhimmanci. Akwai abubuwa da yawa wanda za mu zo mai bayanin su wanda suke yana fa'idar wannan abubuwa ɗin. Abu ne da ake son shi na farko dai ƙarin samun lada ne da mutum zai yi, domin duk lokacin da wannan masallaci yana da me, yana da guri ne na bauta, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke gama wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Guraren sujjada na Allah ne, daga kada ka hada Allah subhanahu wa ta'ala da wani a cikin bauta. Guri ne da aka tanade shi saboda bauta, guri ne da aka tanade shi saboda gani tsakanin bayi da ubangijinsu. Don haka kaga guri ne wanda ya kasance yana da wasu abubuwa da suka keɓance shi da shi na falala da girma da mutunci. Da haka duk lokacin da ya kasance ka taskake kanka irin wannan guri, kuma ya kasance ka taskake shi ba dan wani abu sai dan saboda Allah, to kai karan kanka ka san abin da za ka fita da shi, abin da ake so wannan tasirin wannan abin zai maka, Tabbas wannan zai maka tasiri a rayuwarka. So don haka manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yayi wannan ibada ta itikaf, sannan kuma ya umarci sahabbansa su ma sun yi haka, matansa su ma sun yi bayan ba shi da rai. Da haka shi sa malamai suke cewa shi abin da ake nufi da itikafi shi ne suka ce al-luzum wal ihtibas wal iqama, shine ka lazumta wa kanka yin wani abu ko kuma ka lazumta wa kanka zama a wani guri, ka taskake kanka a wani guri ka zauna, shine ake ce masa itikaf a yaren Larabci kenan. Sannan malaman addini kuma suka kalli ita wannan ibada ta itikafi sai suka dunkule suka ce abin da ake nufi da itikafi shine mai luzumul masjidi bi niyyati ta'abbudi lillahi azza wa jalla. Shine mai ka zo ka luzumul masjid, ka zo ka luzumci masallaci, ka tare a masallaci. Saboda me zaka tare a wannan masallacin? Bi niyyati ta'abbud, da niyyar me zaka yi bauta ne ga Allah subhanahu wata'ala shi kadai, ba da niyyar wani abu ba. Ka zo ka tare a masallaci ba dan mataka ta bata ma rai ba, ba dan abokanka sun bata maka rai ba, ba dan kasuwa ta cushe maka ba. A'a, ka yi menene? Ka zo duk ka bar waɗannan abubuwan ne, ka watsar da dukkan wasu abubuwa, ka zo me ka tare a masallaci, ka taskake kanka a masallaci saboda me? Da niyyar bautar Allah subhanahu wata'ala. To kaga a nan gurin da aka ce da niyyar bautar Allah, shi sa a nan gurin malamai sai suka cire gurin da ake wannan itikafin na farko shine masallaci. Masallaci kuma kamar yadda ga muka sani yana da abubuwansa da suka keɓance shi da shi. Da haka a nan gurin abu na ɗaya kenan. Abu na biyu da za mu fahimta a bayanin da malaman nan suka yi cewa biniyatu ta'abbud lillahi ta'ala, cewar itikafi dole ne idan za ka yi mai itikafi yana buƙatar ya jaddada niyyarsa. Kaga a nan gurin da yawa daga da mai abin da za mu amfana da shi masu shiga itikafi ya kamata mu tsaya mu kalailece niyyar mu, mu tsaya mu ƙara kallon niyyar mu dan menene muke shiga wannan itikafi din. Ƙarshe-ƙarshen nan ana samun 'yan uwa samari da 'yan mata da mutane haka manya magidanta suna shiga itikafi, amma me kamar misali a ɓangare na samari ko matasa akan samu niyoyi gaskiya suka ɗan wannan sakamakon abubuwa na zamani yanzu da suka shigo mana, fitintunu da suka shigo mana cikin addini ne da makamantan, sai kasance itikafin nan yawancinsa a wurin wasu matasan sukan ɗauke shi wata dama ce da za su je maimakon su je su taskake kansu su ibadan nan, sai kasance ana kauce hanya. To kaga a nan gurin in ya kasance itikafin da zaka je ka shiga ba za ka kalailece niyyar ka kai shi ba ne ba saboda Allah subhanahu wataala, saboda neman kusanci da Allah subhanahu wataala, saboda neman yardar Allah subhanahu wataala, saboda me ka je ka ƙara kusantarsa da ibada da makamantansu. To ya kamata mutum ya tsaya wa kansa faɗa. Duk ibada da zaka yi ta musamman ta itikafi yana ɗaya daga cikin abin da zai taimaka mata samu karɓuwa, yana ɗaya daga cikin abin da zai taimaka ta maka tasiri, yana ɗaya daga cikin abin da zaka tsuwurwurci abin da ake so ka samu a wannan ibadar shi ne ya kasance ka yi shi saboda Allah. Ka yi ibadar nan saboda Allah ta yadda ba za ka nufi kowa da wannan ibada taka ba sai Allah. Na biyu, ka yi ƙoƙarin kaucewa sum'a, domin a nan gurin sum'a tana fitowa fili. Sum'a irin wannan ibada ta itikafi tana fitowa fili. Mecece sum'a? Shine ka je ka yi wani abu sannan kuma ka zo ka ringa gaya wa mutane ka yi, wanda abu ne mai sauƙi a wannan ibada yana fitowa fili. Irin wannan nau'i na riya, sum'a kenan. Irin wannan nau'i na abin da ba a so ya shiga cikin ibada. Banda riya akwai sum'a, ita ce wannan. Za ka taskace kanka ba a ganin ka, yau da gobe abokai da abokan harka da makamantansu, yan uwa da waye da sauransu, ana tambayar ina wane, zai ce eh wallahi da yake ka san mun shiga itikafi ne bana, ai ina masallacin wane na taskace kaina ina ba abin da muke sai itikafi da sauransu da to kaga akwai nan gurin sum'a kai tsaye nan gurin za ta iya shiga ciki. Kuma a nan gurin za mu ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya tsoratar da mu ita wannan mummunar al'ada, wannan mummunar ɗabi'ar ta yin sum'a. Ka je kai wani abu na ibada ka zo ka dinga gaya wa mutane. Manzon sallallahu alaihi cewa man samma samma Allahu bihi, duk wanda ya wata ibada da Allah subhanahu wa ta'ala kadai ake yi wa, sallah ce, itikafi ne, azumi ne, makamantan irin waɗannan abubuwa ne na bauta, ka je ka yi su sabo ka zo kake kuma gaya wa mutane, mutane ba su san kayi ba, ka zo kake gaya musu. Manzo sallallahu alaihi cewa samma Allahu bi, Allah subhanahu wa ta'ala zai tozarta mutum, zai kwale masa suturar da ya masa ranar alkiyama. Lokacin da aka je ga mutane sun taru cikin wannan dubun dubatar mutanen, Allah subhanahu wa ta'ala zai kira ya ce to wane wane ɗin nan, Allah subhanahu wa ta'ala zai kwale masa duk wata suturta da Allah zai tona maka asiri na abubuwan da kake na laifuffuka na waye da sauransu a duniya da Allah ya zarta ka. To Allah subhanahu wa ta'ala shi ma zai zo mai zai kwaza ka, zai tona maka asiri a gaban jama'a. Kamar yadda ka tafi ka je kai wancan ibada a ɓoye ka zo kake gaya mutane, to a nan shi ma Allah subhanahu wa ta'ala zai tattaro laifuffukan ka, zai zo mai zai fallasa ka, zai tallata ka Ka a cikin jama'a. Kaga ba abu ne ba mai matuƙar wannan. Da haka wannan ibada kuma ta itikafi da yawa ana samun sum'a tana shiga ciki. Saboda me? Yanayinta zaka taskace kanka ne, babu mai ganin ka, kuma yakan ɗauki lokuta, misali ya danganta. Duk da itikafi zaka iya sa kwana ɗaya ko kwana biyu ko makamantansa, duk da wannan ba fage ba ne na bayanin hukunce hukuncen sa. Na san insha Allah wannan gidan TV mai tarin albarka ya mana taskacin malamai da za su yi mana bayani akan kuma hukunce hukunce na irin waɗannan ibadu da muke tun da kan kama shi Ramadan din, dukkan wata irin nau'i na ibada da za a yi ta bi iznillahi akwai malamai, zaratan malamai da aka tanada, wanda insha Allah na san su ma suna nan suna ta ba da gudunmuwarsu gurin bayanan hukunce hukunce da ladubba na gudanar da irin wannan ibada din. To amma abin da dai muke so mu amfana da shi a gurin nan shine ita wannan ibada dole ne ya kasance mu tsaya mu kalailaice ta mita saboda Allah subhanahu wataala shi shi kadai. Yasa a gurin malamai suka yi bayani cewar kalazimci masallaci da niyyar yin bauta saboda Allah subhanahu wataala. Wannan shine. Idan muka tsaya muka kalli wannan ibada ta itikafi, za mu ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama yayi ta, sunna ce fi'liya, ya faɗe ta da baki, kuma sannan me ya kuma tabbatar da me yayi ta a aikace shi ma. Haka kuma me matansa bayan rasuwarsa su ma sun yi ta. Allah subhanahu ta'ala ya ambaci ita wannan ibada a cikin Alqur'ani. Idan muka koma za mu gani Allah subhanahu ta'ala yana gaya mana a cikin Alqur'ani cikin suratul Baqara yake cewa wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Yana bayani akan yanayin mata da makamantansu, yake cewa to kada ya kasance kun je kun wani abu wanda ya danganci harkar na runguma ko makamantansu, duk da cewar matan ku ne na halal, amma lokacin da ya kasance kuna taskake a masallaci, kun lazimci ibada a masallaci, to babu ku babu wasu abubuwa da suka shafi wannan harkar taɓa-taɓa da makamantan abubuwa na biyan sha'awa da matanku. Matuƙar kun kasance kuna mai cikin wannan ibada ta itikafi, ma'ana kuna taskake a masallaci, kun zauna a masallaci kuna ibada. Kaga a nan gurin zaka fahimci ga ita wannan din. Haka kuma idan muka kalli baya a cikin Alkur'ani shi ma za mu ga cewar wannan itikafi ɗin yana ɗaya daga cikin abubuwan da magabata irin shari'o'in da aka Allah subhanahu wataala ya shar'anta su a al'umma da ta shuɗe ɗin nan, su ma an musu wannan. Domin me za mu ga idan muka koma cikin suratul Baqara dai za mu ga inda Allah subhanahu wataala yake ishara ga wannan cewar ibada ce da aka umarci su ma mai Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail cewar su tsarkake ɗakin Allah subhanahu wataala saboda mai masu irin wannan ibada din. Wa ahidna, Allah subhanahu wataala yake gaya mana yake cewa wa ahidna ila Ibrahim wa Isma'ila an tahira baitiya lit-ta'ifina wal-akifina war ruk'is sujud. Sannan ko me wa ahidna ila Ibrahim, Allah subhanahu wataala yake cewa mun umarci Annabi Ibrahim wa Isma'ila da ɗansa Annabi Isma'il cewar me an tahira baitiya, ku tsarkake wannan baitin nawa, wannan ɗakin nawa shine me kenan, Ka'aba kenan. Ga su wane ne sai zama ku tsarkake shi saboda me ga mutane da kasance lit-ta'ifin wanda suke yin dawafi, ibadar dawafi, ku tsarkake bayanan ɗaki na wani Ka'aba saboda masu mutane, saboda mutanen da suke zuwa suke ibadar dawafi. Sannan wal akifina, ga kuma mutanen da ya kasance suna yin itikafi, ma'ana mutanen da ya kasance suna zuwa suna taskake kansu suna yin bauta saboda Allah subhanahu wataala shi shi kadai a wannan masallaci. Sannan kuma war ruk'i sujud, haka kuma mutanen da ya kasance suna yin ruku'u sai sujjada, ma'ana suke sallah suke bautar Ubangiji a wannan. So kaga a nan gurin za mu fahimci cewa wannan ibada ba wai yanzu kadai ko kuma iya kan al'ummar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam bace ba, a'a za mu ga al'ummar baya su ma yana ɗaya daga cikin abin da Allah subhanahu ta'ala ya umarce su da shi a cikin shari'o'insu. Sannan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yayi wannan ibada kamar yadda muka riga muka sani. Sannan kuma ya tabbatar da sahabbansa su. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kamar yadda Aisha radiyallahu ta'ala anha ta rawaito hadisi ne wanda Bukhari da Muslim suka rawaito shi, take cewa inna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kana ya'takifu al-ashra al-awakhir min Ramadan hatta tawaffahu Allah. Manzon Allah ya ce Allah tabbata a gare shi ya kasance yana itikafi, yana ibada, yana taskake kansa, yana zama a masallaci domin yin ibada tun daga goman ƙarshe idan ta kama, yana yin wannan abar har lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya ɗauki rayuwarsa. Thumma atakafa azwajuhu min ba'dihi. Sannan kuma matansa suka ci gaba da yin ta wannan ibada ta itikafi bayan rasuwar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Wani hadisi shi ma wanda muttafaqun alaihi Bukhari da Muslim suka rawaito shi, za mu ga hadisin Ibn Umar wanda yake cewa anna Umar sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Umar radiyallahu ta'ala anhu ya tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, yake cewa qala, yake cewa kuntu nazartu fil jahiliyyati an atakifa laylatan fil masjidil harami. Yake cewa lokacin jahiliya kafin shiga musulunci na taɓa yi wa Allah alƙawari na cewar me zan yi itikafi a masallaci mai alfarma na Makka rana guda ɗaya, ma'ana dare guda ɗaya.
Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa fa aufi bi nadrika, to ka je ka cika alƙawarin nan naka. Kaga a nan gurin shi ma za mu fahimci abubuwa masu wannan. Na farko, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yayi wannan ibada ta itikafi ba dan wani abu sai wani irin mai abubuwa da suke tattare da ita. Wata makaranta ce mai zaman kanta. Darsan da suke cikin harkar itikafi suna da matuƙar yawa. Wannan insha Allah lokaci ya ba mu dama za mu dan tattaba wasu abubuwa daidai gwargwado. Sannan me kuma, kamar yadda hadisin Aisha take cewa, sannan bayan manzon sallam ɗin nan yayi kuma, sannan me abu ne da ya dora matansa akan su, akan shi. Kaga a nan gurin za mu fahimci cewa wannan ita ma ibada bata takaita ga maza ba, har mata su ma inda ya kasance an amince fitina da makamantansu, yana da kyau ya kasance wannan ibada su ma su yi ta. Gashi matan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam sun yi. Sannan kuma ya kasance ga Sayyidina Umar, saboda a nuna maka muhimmancin wannan abu, duk da cewar a jahiliya yayi wannan alƙawarin cewar idan zai yayi alƙawari zai zo masallaci mai alfarma na Makka ya itikafi dare guda ɗaya. Manzo sallam yake cewa, sai yake tambaya sai manzo sallam, duk da cewar yanzu a jahiliya ne wannan alƙawarin, to yanzu ya me ake ciki? Manzo sallam yake cewa a ka je kai. Kaga wanda yake ƙara nuna maka ka muhimmancin shi. Sa malamai a nan gurin sai suka fitar cewa itikafi kala biyu ne. Akwai wanda yake na wajibi. Itikafi na wajibi shine mutumin game da mutumin da ya lazumta wa kansa, kamar yadda Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ya lazumta wa kansa alƙawarin cewar zai itikafi. Na bakance kenan, kai bakance cewar idan Allah ya mun kaza, to ni kuma na yi alƙawari zan je itikafi kwana ɗaya, kwana biyu, kwana kaza a masallaci. To wannan gurin malamai suka ce wajibi ne in dai Allah subhanahu ta'ala ya maka wannan abun. Misali kana da mara lafiya, in Allah ya warkar mun da wane mara lafiya na, ko Allah ya biya mun buƙata ta kaza, to ni kuma na yi alƙawarin zan je itikafi kwana kaza a malamai nan gurin suka ce wannan hukuncin sa wajibi ne, dole sai ka yi. Na biyu kuma shine irin wanda aka baka dama ga wanda ya kasance ana yin sa cikin Ramadan da makamantansu, ga wanda ya kasance yana yin azumi yake so yayi wannan ibada ta itikafi, to kana da wannan damar. Shi a nan gurin bai zama wajibi bai akan ka ba, bai zama wajibi akan ka ba, ma'ana lokacin da bai zama tilas an tilasta maka sai ka yi itikafi ba. Idan kaga kana so ka raya wannan sunna din, kaga cewar kana buƙatar wannan gwaggwaɓan ladan da Allah ya tanada wa wanda ya kasance suna irin wannan ibada din, abubuwan da yake ciki, gyara zukata da take ciki, kusanci da zaka samu da Allah, nau'ukan ibada da zaka yi irin wannan ibada, kaga cewar kana da sha'awar ka shiga cikin bayi nagari da suke irin wannan ibadar, kai ma kana so ka haɗu da su, to zaka iya zuwa ka je kai. To wannan shine abubuwan da ya kamata wannan ɗinsu. Da waɗannan abubuwan ne za mu fahimci cewar wannan ibada tana da matuƙar muhimmanci, abu ne mai kyan gaske. Shi sa za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗore a kanta kuma haka har ƙarshen rayuwarsa, wanda idan muka waiwaya wasu hadisan za mu gani mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda muhimmancin wannan ibada, ƙarshen rayuwarsa da kwana 10 ƙarshe yake yi. Amma kamar yadda ya inganta hadisi ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya zo goma, da ya zo azumin sa na ƙarshe, wanda daga shi ne bai ƙara yin azumi a duniya ba, ya bar duniya, kwana 20 yayi itikafi. Da kwana 10 ƙarshe yake, amma da ƙarshen rayuwarsa sai mai ya ƙara ya kasance yayi azumi, yayi itikafi kwana 20. Wannan yake ƙara nuna maka ka duba muhimmancin abun. Ƙarshen da ya fahimci cewar ƙarshen rayuwarsa ta zo saboda wasu alamomi a matsayinsa na annabi da yake da ya gani a lokacin da makamantansu, kaga sai ƙara mai zage dantse yayi wannan ibada din. A lokacin kuma da yanzu zaka gani ana ƙara tsufa ne, ana ƙara lalacewa, ana ƙara kasala game da mai harkar ibada. Abu Hurairah ta radiyallahu ta'ala anhu yake cewa an Abi Hurairah radiyallahu anhu kana yake cewa qala kana annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya'takifu fi kulli Ramadan 10 ayyamin. Manzon Allah tsira mace Allah tabbata a gare shi ya kasance yana yin itikafi kwana 10 a kowane watan Ramadan. Falamma kana al'amu alladhi qubida fihi i'takafa 20 yawman. Yake cewa lokacin da ya kasance shekarar da Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ransa, shekarar da zai rasu a cikin ta kenan, manzon Allah tsira mace Allah tabbata a gare shi i'takafa 20 yawman, ya yi itikafi na tsawon kwana 20. Sai ya fara tun daga ranar 11 kenan har zuwa ranar da aka gama azumi. Wannan hadisi Imam Bukhari ne ya rawaito shi. Shi sa nan gurin sai malamai suka ta tuntuntuni, sun tsaya sun kalli wannan hadisin cewar menene sirri, me hikima na wannan ƙarin kwana 10 da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama ya samu a wannan ibada. Ka duba ka gani, kwana 10 zaka killace kanka, ake so ka killace kanka. Misali in ka samu dama zaka iya yin kwana 1, zaka iya yin kwana 2, zaka iya yin kwana 3, ko nawa ya samu dai. Amma me ka duba irin yadda manzon sallallahu alaihi yake kwana 10 yake killace kansa. Ka duba ka gani irin wani irin nau'in ibada ne a kwana 10 nan ba zai samu ba, wani irin nau'in ibada ne ba zai yi ba. To amma lokacin ƙarshe shine sai ya zo mai da shi me da kwana 10 ya tashi koma kwana 20.
Shine Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman musulunci, Ibn Hajar yake cewa a cikin sharhin da ya wannan hadisi, shine sai yake cewa malamai sun ta maganganu akan menene dalilin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya sa me yayi kwana 20 a ƙarshen rayuwarsa maimakon kwana 10 da yake, ya ƙara kwana 10 kenan akai. Ya kawo maganganu guda huɗu, wanda dai yawancin malamai su kuma sun fi rajjaha da sun fi ganin cewar maganganu guda biyu su ne suke da ƙarfi. Na farko suka ce, na farko shine ragabatuhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam fil istiksari min ta'a, kwaɗayin manzon Allah ya amince Allah su tabbata a gare shi na me ya ƙara zage dantse, ya ƙara nau'in ma'ana da'ar da yake wa Ubangiji, kwaɗayin ya ƙara da'a, ya ƙara samun wannan lada na wannan biyayya da yake wa Allah, ƙara samun kusancin da ake a lokacin da ake wannan ibadar. To shi ne ya ƙara ja, ya shi ne ya ja manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya me ya ƙara kwana 10 da yake maimakon kwana 10 da yake a can gurin. Na biyu, ƙarin kusanci. Ya ce mene ƙarin kusanci ne? Li ilmihi bidunuwi ajalihi. Ya ƙara zage dantse ne yayi wannan ibada, ya ƙara kwana 10 akan kwana 10 da yake yi a can gurin, saboda me? Saninsa da yayi na mai kusancin mai ajalinsa ya zo, ya kusa tafiya ga Allah subhanahu ta'ala, ya kusa barin duniya, to bara ya ƙara zage dantse gurin mai da himma gurin yin ibada. Shi sa ya ƙara wannan kwanuka, ya ƙara kwana 10 akan kwana 10 da yake yi. Wanda kuma wannan idan ka tsaya ka kalle shi, wasu malamai suka ƙara akan cewar yana ɗaya daga cikin abin da zaka fahimta, ya nuna wa al'ummarsa ne cewar mai kamata ya yi mutum ya tsaya ya dage da ibada, musamman idan ya kasance ƙarshen rayuwarsa ta zo, lokacin da ya fahimci ya fara tsufa ko makamantarsa. Dama so ake mutum ya kasance koyaushe yana tsufa, kar ya kasance ka ƙi bauta wa Allah subhanahu wataala sai ka zo ƙarshen rayuwa. Akwai wasu wanda zaka gani a yanzu an jarrabe su, lokacin da suke cikin ƙarfinsu da suke samartakarsu da makamantansu da jin ƙarfinsu, babu su babu Allah, babu su babu ibada, sallah ba sa yi, azumin ba za su yi ba, komai duk wani wannan da ya kamata su yi ba za su yi ba. Sai yaushe za ka suna ganin cewa kamar ibadu da ake yi kawai na tsofaffi ne, wanda yake sun tsufa, sun kusa mutuwa, sun kusa rayuwar ta ƙare musu, to shikenan su ne za su koma kuma ga Allah, a je ana koyon sallah ko je a je a gwajajjaba ta yadda ake wannan ayi ta da yadda aka ga dama. Wannan kuskure ne. Duk mutumin da ya kasance yana wannan, namiji ko mace, rayuwarsa tana cikin haɗari wallahi. Ya kamata ya kasance tun lokacin da ya kasance ka balaga, shari'u sun hau kanka, to ya kasance gabaki ɗaya duk waɗannan abubuwan da aka ce lazumta maka su ɗin nan a shari'a ka yi su. Waɗannan abubuwa da ake lazumta mana a shari'a ba fa Allah lazumta mana ba ne, Allah subhanahu wataala ba shi da buƙatar su gabaki ɗaya. Allah cikakken mawadaci ne game da mu. Duk abubuwan nan da ake lazumta mana su na ibada, kamar yadda mun ishara a cikin a kansa a darasan baya, kai ake so ka gyara, kai ake wagata. Duk wani abun da ake lazumta ma aka ce ka yi shi, wannan wajibi ne. Fa'idar in ka kalle shi, fa'idar kai za ta yi wa. Azumin nan da aka ce ka zo ka yi shi, sai ka ga gabaki ɗaya mai ake so ka samu, wani saiti ne ake so a yi maka. Rayuwarka wata 11 ka gama ta kana ta fankan fankan, ka shiga can gurin da buge-buge da makamantan irin waɗannan abubuwan. Ba lalle ba ne ka samu cikakken lokacin da za ka yi wa Allah bauta. Akwai abubuwa da yawa da za su zo su hana, sai aka zo aka ware maka wannan wata, aka ce ka zo ka zauna ka kalli rayuwarka gabaki ɗaya, kai wa kanka da kanka hisabi. Ga nau'in bauta da za ka yi, ga abubuwa aka toshe ma kaza, aka kare maka kaza, aka yi maka kaza, duk aka buɗa maka hanya ga ta nan sambal ka bi ta a wannan watan, ta yadda za ka ɗora rayuwarka akan ta kai mata saiti, ta yadda za ka yi guzurin wannan saitin da za ka yi kuma ka ci gaba da gudanar da rayuwarka kuma har wani wata 11 da zai zo shi ma. To don kawai ka ga Allah subhanahu wataala baya ya buƙatar wannan ɗinka. Da haka ka ƙi ka bauta Allah subhanahu wataala, Allah subhanahu wataala ba zai takure shi da komai ba, ba zai rage shi da komai ba, ba zai cuce shi da komai ba. Kanka kake wallahi. Duk abin da kai na da'a kanka kaiwa. Haka in kai rashin kyautawa kanka kaiwa. Allah subhanahu wataala ba shi da buƙatar wannan, wadatacce ne, cikakkiyar wadata, baya buƙatar duk wata da'a ta shi. Duk wata da'a taka baya buƙatar ta. To don haka ya kamata ya kasance mu koyi da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam a nan gurin. Ka duba ka gani, da'a ce take wadda bata zama masa wajibi ba ma, amma mai kasancewar kusanci ne ga Allah yake wa. Da'a ce, lada ne zai samu a nan gurin. Yana yin kwana 10 ya koma da ƙarshen rayuwarsa ya koma ya yi kwana 20. To a nan gurin shine malamai suka gaya mana cewar yana domin ya koya wa al'ummarsa cewar duk lokacin da mutum ya kasance mai ya taho gangara a rayuwarsa, to kamata ya kasance mai ya ƙara nufar Ubangiji, ya ƙara zage dantse gurin ayyukan lada da yake yi akan da sauransu.
Wanda kuma mu zaka ga rayuwar mu a yanzu ta sha bamban, ba wannan din ba ne ba. Za gani da yawa daga cikin mu lokacin da ya kasance an tsufa ɗin nan, to lokacin kuma rayuwa take ƙara lalacewa, ta ƙara tozarcewa ga baki ɗayanta, musamman ga mutumin da ya kasance ba akan sunna yake ba. Amma ya kasance kana kan sunna, insha Allah ta'ala kullun kana cikin ayoyi, kana karanta ayoyi da hadisan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, to kana ƙara tsufa ne, rayuwarka tana ƙara kyau. Saboda mai koyaushe kana ƙara rataye rayuwarka ne, zuciyar kana ƙara rataya ta da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wanda kuma ba wanda zai san haka, ba wanda zai ɗanɗani wannan abin sai wanda yake ke cikakken ahli sunna din ne. Kana bin Allah, kana bin manzansa. Amma in dai kasance ba wannan ba ne ba, za ka ƙarshen rayuwa haka za ka zo ka faɗa cikin fankan fankan, kana ta kama kabe. Allah kare mu. Abu na biyu da malamai suka ce dalilin da ya sa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam a wannan harka ta itikafi a shekarar ƙarshe ya mai da shi kwana 20 mai kwana 10, suka ce saboda mala'ika Jibril a shekarar ƙarshen shi ma da ya zo wannan Ramadan na ƙarshe sau biyu suka zo suka yi mudarasa alƙur'ani shi da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. A daɗin Ramadan yana zuwa suna mudarasa Qur'ani, su zo su karanta alƙur'ani, ai tintintini da makamantan irin wannan abubuwa. Wannan kamar yadda muka faɗa baya shi ke ƙara nuna maka muhimmancin karatun alƙur'ani a wannan wata mai alfarma. Amma a shekarar ƙarshe wanda shine Ramadan ɗin manzo sallallahu na ƙarshe, sau biyu ya zo suka yi karatun alƙur'ani tare da mala'ika Jibrilu. Don haka shine malamai suka ce kamar yadda Ibn Hajar yake cewa, to kamar yadda ya zo suka yi wannan mudarasar alƙur'ani da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama sau biyu a wannan azumin na ƙarshe, to shi sa shi ma manzon sallam ya ga bara ya zage dantse shi ma ya kasance mai ya yi itikafi maimakon kwana 10 ya mai da shi kwana 20. To waɗannan su ne kusan maganganu da malamai suka yi akan wannan. Duk waɗannan abubuwa mai suke ƙara nuna maka muhimmancin ita wannan ibada da abubuwa wanda insha Allah ta'ala darasi na gaba, saboda ƙurewar lokaci yanzu za mu tsaya a nan gurin, amma insha Allah darasi na gaba za mu yi bayani akan irin mai abubuwa da suke ciki a gurguje, abubuwan da suke cikin ita wannan ibada ta itikafi, da irin abubuwan da ake so mai ka samu ka tsurwurta, wanda bi iznillahi ka same su za su zame maka mai wani guziri da za ka ci gaba da gudanar da rayuwarka da ita insha Allah ta'ala a ragowar kwanukan da suka rage maka bayan fitar watan Ramadan. Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu ya mana gamdakatar. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah subhanahu ta'ala ya ba mu lada gaba ɗaya, wanda muka yi kuskure Allah subhanahu ta'ala ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
رمضان الخير مشرقة أيامك الغر بالآلاء والنعم. أقبلت يا رمضان الخير مشرقة أيامك الغر.